Da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kai tsaye saboda yanayin lokaci. Your Excellency, kowace shekarar siyasa irin wannan tana zuwa nata irin nata shu'uni, kuma kaga wanta ka kala kala, amma shu'unin nan na bana kamar ya zama irin shu'uni na mamaki, musamman idan aka yi la'akari da waɗanda suke shiga masallaci da rantsa-rantsan cewar ba Abba ba ne, sun yi rantsuwa kuma sun faɗi. Ya kalli wannan shu'unin?
To, tun farko da an kaji mutum yana rantsuwa akan abin da yake gaibi, Allah kaɗai san a lokacin da suke rantsuwar waye zai nasara. Ko mu da muka samu nasarar ma ba za mu iya rantse baka cewa mu za mu samu ba. Amma dai abin da muka sani shine komai na duniya yana da iyaka, musamman ma tsarin azzalumai. Duk abin da za su yi na zalunci sun yi a baya, sun ɗauka. Kuma tun a wannan lokacin nake cewar idan da sun sani da ma ba su karɓi kujeranmu ba, domin in ɗagawa ce za su yi sama ko mun tabbatar za su faɗo. Saboda haka gara ma su faɗo a kurkusan. Tun wannan shekarar ta haramun da suka ɗauka shekara 4 nan, idan da mai ba da shawara da tun farko zai gaya musu ba ta da amfani. Yanzu ta zo ta wuce, me suka samu ita banda baƙin jini? Mu da ba sa so ɗin me muka samu banda farin jini? Mun ci 2019 ba mu da gwamnati, 2023 ƙuri'an ma ƙaruwa ta yi. Duk da kaga wannan ƙuri'u da ake ta rubuta sun samu duk zulaƙe ne, duk ƙarya ce. Duk abin da za su yi su kawo inconclusive, duk inda ƙuri'a mu take mai kyau sun tafi sun fasa akwatu da sauransu. Amma abin da muka sani shine aka yi haƙuri, yan mutan Kano suka yi haƙuri, in Allah ya yarda ƙuri'arsu a jihar Kano ta gwamna sai ta koma kamar ta PDP a zaɓen shekara ta 2023 15,000. Wannan shi muka sa gaba kuma ita ce daidai su. Kuma in Allah ya yarda zaɓe zai zo a jihar Kano. Kamanta da duk hayaniya da abubuwa da waɗansu za su faɗa, amma mu mun sani yadda abin ya sa gaba a halin yanzu. Mafitarsu da wahala ka ganta.
Ali Sufyan.
To, Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano ko waɗanda suke hamayya da ku na ganin cewar wannan nasara da kuka samu a kotu kun dawo ne domin ku yi ramuwar gayya da kuma gurfanar da waɗanda kuke ganin cewar sun yi wasu abubuwan ba daidai ba ga kotu. Shin kana ganin cewar waɗannan zargi ko kuma tunani da suke yi akwai gaskiya ciki ko kuwa?
Ka taɓa ganin mu muna yawo da makamai? Sannan ake cewa duk abubuwan nan da aka yi, ai mu muna koyar da tarbiyya ne, muna koyar da a yi ɗa'a, a zauna lafiya, arziki ya inganta, jama'a su ji daɗi. Duka al'umman nan wanda muke da su a ƙasa a irin ɗabi'a irin tamu da aƙida irin tamu, in mun gama wanda yake cikin wata matsala, kullum hankalinmu tashi yake, kullum damuwa muke da su. Saboda haka zance wani ramuwar gayya, ai mu alhamdulillah. Wannan faɗa al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya sun mana wannan faɗa, Allah ya mana faɗa, ya ba mu daraja, ya ba mu mutunci, ya ba mu kujera saboda jihar Kano ta ci gaba.
An ja layi
Tsarinmu ina nan tun kafin 2023 election. Tsarinmu yana nan, wannan ajanda tamu ita ce kawai za mu tsaya a kanta, wanda yake da gyaran jihar Kano.
Zulaiha. Aji.
Mai girma jagoran ɗan Kwankwasiyya na ƙasa baki ɗaya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Masana alƙalman siyasa wasu daga cikin suna kallon ka shaƙe jam'iyyar PDP musamman a jihar Kano, wanda kuma ana hasashen cewa zai iya shafar PDP gaba ɗaya a ƙasa kafin kakar zaɓe ta shekarar 2027, idan har ba a samu an yi rige-rige tsakanin PDP ko APC waɗanda suka shigo ko suka riga zawarcin ka a kakar zaɓe ba. Kana kallon akwai wata wato a shiryayya da aka shirya ne cewa za ka zauna a jam'iyyar NNPP har shekarar 2027, ko za ka zaɓi inda kake ganin wato za ka fi ba su gudunmawa? An ce da duk inda ka ba da gudunmawa wato nan ne za su nasara a shekarar 2027.
Allah ya sa.
Duk wannan maganganu mu a gurinmu masu daɗi ne, sai mu gode wa Allah. Duka jama'iyyar nan duka mun shige su, APC da PDP. Kowace mun bata ba da daɗi ba, mun bata sakamakon hassada da ƙiyayya. Abin da ike namu ba za a bamu ba. Kuma ɗaya daga cikin abin da na koya a shekaruna yanzu shine koyaushe ka yi ƙoƙari ka zauna inda ake ganin darajarka. Inda ba ka da daraja, kar ka zauna a gurin, domin babban matsala ce. Idan PDP ko APC ko wata jama'iyya ta ga darajarmu da mu da al'ummanmu, me zai hana? A yanzu inda abubuwan suke tafiya, dama da wahala wata jama'iyya guda ɗaya ta zo ta ci zaɓe irin yadda ake son a ci zaɓe. Saboda haka akwai buƙatar a yi magana. A ƙarewar magana, ba ku ganni ba da ƙananan hukumomin Najeriya nan. Ai duk mun tafi mun je mun zaga su, fiye da rabin local government na Najeriya na shiga don magana da mutane. Idan wani na gida ya ce zai zo, ai sai in je, ko kuma ka zo ka ce ka zo mu haɗu da kai a guri kaza, sai mu je mu haɗu a tattauna. Burinmu shine a kawo wani tsari mai daraja wanda al'umma, musamman mabukata, za su samu sauƙi. Duk wanda iya da wannan tsarin za a zauna da shi a yi magana, to kaga an samu abokin magana kuma an samu abokin tafiya. Domin ba burinmu ne kawai a ci zaɓe shikenan kuma a shiga sharholiya ba. Ana magana ba za ka ji an maganar mutanen da ya kamata a yi maganar su ba. Mu a gurinmu, in ɗanka ya yi dubu, to ka kula da mara lafiya. A siyasance, talaka wanda yake da hali mabukaci shine mara lafiya. Saboda haka dole ka zura ido a kansa. Ba rigima kake da masu lafiyar ba, amma dai ga wannan shine ya kamata a kula da shi. Domin me? Domin shi ma mutum ne, kuma ya kamata ya ji daɗin rayuwarsa, iyalinsa su samu nutsuwa kamar inda masu lafiyar suke.
Fatima Aliyu.
Your Excellency, an ga irin yadda gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko ayyuka a jihar Kano, waɗanda wasu ke ganin cewar ayyukan da ka gudanar ne lokacin da kana gwamnan jihar Kano. Shin wane tsare-tsare kuke da shi na samar da wasu sabbin ayyuka waɗanda suke baƙi ga al'ummar jihar Kano da kuma za su tabbatar da cewa sun canza gwamnati?
To ai matsalar gwamnati da ta sauka kenan ko muka cire. Ai matsalar ta so take ta yi wani abu sabo wanda yake kar a ce ta kwaikwaye mu. To amma mun yi sa'a, kusan duk abin da zaka faɗa na alherin mun shiga cikinsa. Saboda haka ka fito da wani abu zai matuƙar wahala. Ba wai sai ɗan Kwankwasiya ba, duk wani mutum da ya zo jihar nan yake sanya wani abu na alheri al'umma su amfana, to ba shi da zaɓi sai ya ɗauki abubuwan da muka yi. A gurinmu kusan zai wahala ka tuno wani abin da yake sabo ba a yi ba. A wannan shekara 4 ko 8 babu inda ba mu je mun sa hannunmu a ciki ba, ayyuka na alheri. Kuma abin da ya sa muke wannan shine, in ka shiga gwamnati, idan abubuwan da za ka yi guda 100 ne, kar ka ce za ka fara da 7. In za ka iya ka tashe su ga baki ɗaya, waɗansu suka samu nasararsu, wasu su lankwashe, amma a ƙarshen a cikin 100n nan, in Allah ya taimake ka, sai ga 80 ko 90 sun kai sun samu nasara. Abubuwan da muka yi kenan. Wace area ce ba mu shiga ba? Wani sashi ne na rayuwa? Waɗansu abubuwan fa duk mu muka ƙirƙiro su, sababbi ne. Ni ma wasu abubuwan sannan na shiga gwamnatin ban yi tunanin su ba. Muna kai a waɗansu abubuwan suka shigo, muna kai mutane suka ba da waɗansu shawarwarin. Saboda haka kuma mai hankali a matsayi irin na gwamna ko shugaban ƙasa, ko a dustbin ka je ka tarar da shawara mai kyau a cikin jarida ko wani ya gaya maka akan hanya, to ka ɗauka ka yi. Saboda duk wannan shawarorin fa da muke bayarwa, idan gwamna iya da ya ɗauka ya yi, a ƙarshe waye ya yi? Gwamna ne. Idan ka ƙi yin aiki, a ƙarshe wa za a ce bai yi ba? Gwamna ne. Kuma dama a tsarin mulki, duk wanda ya hau gwamna, kafin ya hau Za ka tashi ka ce, kai, ai wane na san shi, ai mutumin kirki ne, ina gwamna yana kaza, ina kaza, ina kaza, muna kyautata zato zai yi alheri. To idan ya shekara 4, zancen ma ka zo kai ma kamfen zai wahala, domin wanda za ka gaya wa ƙarshen ta sun fi ka saninsa, domin kai watakila sanda yake abubuwan ko rashin yin abubuwan kai baka gurin. Saboda haka nake zaton ko wannan gwamnatin ko wata gwamnati tana da zaɓi, ko dai ta zo ta yi irin ayyukan alheri da muka yi ta samu nasara, ko kuma ta bi irin tsarin da suka bi na karɓan kuɗaɗen mutane da yin abubuwa wanda suke na wulakantar da jama'a jihar Kano.
Naziru.
Na'am. To, Your Excellency, zamanin mulkin ka an samu nasarori masu tarin yawa a ɓangaren harkokin wasanni, musamman wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano. So a gwamnatin da ta shuɗe an ga taɓarɓarewar harkokin wasanni a jihar Kano. Za mu so ni dai a tarihi tun tasowa ta ban taɓa ganin lokacin da Kano Pillars misali ita ce a bayan kwatance irin nasarorin ta samu a lokacin mulkin ka, zangon mulkin ka. Wani shawara za a ba wannan gwamnati da ganin cewa ta farfaɗo da harkokin wasanni a jihar?
To alhamdulillahi, lokacin da gwamnatin nan ta zo ta naɗa kwamishinoni kashi na farko, ta kana kasa ta sake kwamishinoni kashi na biyu, akwai kuma kashi na uku, watakila ba don rigimar shari'an nan ba, watakila da duk sun yi an wuce gurin. Ɗaya daga ciki shine kwamishina na matasa da wasanni, wanda na tabbata nan da wani lokaci gwamna zai duba da sauran gurare wanda suke da buƙatar a yi shugabanci, na tabbata gwamna zai yi. Kuma daɗin wannan gwamnati shine duk abubuwan da aka yi ɗin nan duka idan su aka yi, wasu abubuwan ma ta hanyar su aka yi a ma'aikatansu. Wannan ya sa tunda zuciyar ta yarda cewar a yi alherin, to kaga abubuwa su zo cikin sauƙi. Lokacinmu da muka zo a ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi dukkanin abubuwan da aka yi na wasanni dukkaninsu, musamman mutane sun fi kula da harkar bal. Yanzu kaga Kano Pillars masu gida a lokacin nan kamar wasa aka zo fafas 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 suka je suka ɗauko kafin Premier. Muna ta tsalle, muna ta tsalle, kamun ka ankara shekara ta dawo back to back suka je suka sake ɗaukowa. Kamar wasa tun muna murnar ba su gudunmawa ta sun ciwo, a ba su mota, a ba su kaza, a ba su kaza. Goshin za mu tafi suka tashi suka sake buga sau uku. Bana jin a tarihin kulab kulab akwai inda aka ɗauka ɗaya, biyu, uku a jere a Najeriya. To ai kaga wannan ya nuna irin tsayawa da jajircewa na gwamnati, domin ko menene aikin gwamnati ko a tsarin rayuwa a dimokuraɗiyya yana da alaƙa da shugabanci. Amma tun da muka tafi sai da ma aka relegating ɗinsu, suka fita daga cikin wannan, aka kai su ƙasa can suka tafi. Yanzu alhamdulillahi gwamnati ta zo an yi kakkafa kwamitocin da ya kamata, kuma na tabbata gwamna zai ba da abin da ya dace a tabbatar da cewar an ci gaba da wannan. Akwai makaranta can ta Sports Institute wacce take ƙarfi da sauran institute nan guda 26, na tabbata duka za a duba su, za a yi wani abu a kansu. Da wannan fili na Kwankwasiya Square wanda aka gyara, na tabbata za a inganta su. Muna da makaranta ma gabar da wannan filin wadda ke ta kuma sports secondary school ce, wacce za a ringa ɗauko yara masu sha'awar wasanni daga firamare ana kawo su secondary, ko daga SSS, JSS ana kawo su senior secondary, domin su yi amfani da wa'annan filayen domin su ƙware, domin su iya wasanni yadda za su waɗansu ma su ɗauke shi a matsayin harkokin rayuwarsu ko sana'arsu.
Your Excellency, a hirarka ta ƙarshe a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, ka yi wani kalami wanda kake bayyana cewa wasu a siyasa idan suna ji da harka ta munafunci sun je hedikwata. To a baya-bayan nan, bayan hukunci da aka samu na kotun koli, inda ka aika saƙon nan ana ganin kaman an ɗan fara samun musayar labba tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wasu na ganin a tsarinsu kaman wai ku kuka ja da baya kuka musu wani sabon lissafi wanda gashi suke ta kukan cewar a gaɓar ƙarshe kai musu abin da ba su daɗi ba.
Ta yi wannan ni ban gane ba. In ka yi gaba a ce matsala, in ka ja baya ita ma ta zama matsala. Me aka yi jan baya kuma ya zama matsala?
In ka ja baya ka ce a ci daɗi lafiya, to kuma me laifin ka? Wannan ma laifi ne? Ni ina so ka sani kuma jama'a su sani, da abin da za ka kai alheri. Sharri ba kyau. Shi yasa dukkanin abubuwan nan da kake gani a kullum kwanan duniya, ko a nan gida ko a Abuja ko wani abu, za ka taɓa zuwa ka tara ana shirya wani sharri ba. Babu cikinsa, babu dalili. Idan mutum yana sharri, cuna rigarsa kawai ma ta ishe shi. Kana can kana bacci zaka ji ana taɓa ka, ka tashi ka cuna riga ta kayi. A wannan magana da kake magana na faɗa haka ne ai. Ai ba za ka tafi da irin wannan tsarin kana zuwa kana yi wa mutane munafunce munafunce kana haɗa. Yanzu misali, a cikin harkar siyasa ta duk da na yi, na gamu da manya da yawa tun daga kan IBB lokacin yana shugaban ƙasa, lokacin da nake majalisa, har zuwa yanzu wannan da yake kai, babu wanda ba mu yi mu'amala da shi ba, ko dai ina tare da kai ko kuma na tsallaka titi, amma ka dole za ka ji motsi na, ina nan ka san da ni. Tun da aka faro daga wannan 1999 ai aka taho. Amma ko yaya ne ko yaya, ana nan ana tafiya cikin mutunci, cikin daraja, ba tare da tsarin cutarwa ba. Waɗanda suke ta ƙoƙarin su cutar, ai da su nake, kuma kai ma da su kake. Kuma shi ne yasa kowa sai ya yi a hankali. Wanda ransa ma bai ɓaci ba a cikinsu, ya ɗan yi haƙuri kaɗan, lokacin zai so. Domin ba a taɓa shuka ƙarangiya an ɗebi alkama ba. Dole ne abin da ka shuka ɗin nan, in ka ga bai fito ba ko ya juya ya zama wani abu, to akwai dalili. Wannan shine amsar ka.
Garzali Yakubu.
Distinguished Senator ya koro bayanai kuma ga su kusan a dunkule suke. Ana ganin gaba ɗaya tafiyar ka ta siyasa babu jam'iyyar da take maka ƙanshi kamar jam'iyyar PDP. Akwai bayanai da yawa da suka biyo bayan haka, yadda kuka rabu a baya da kuma yadda ka baro sauran magabata irin su shi dattijo Olusegun Obasanjo suke zaune a cikin da suna ganin ana tafiya ƙasa ba daidai ba, irin su mai girma Sule Lamido ga misali. Shin har gobe kamar yadda muke gani kana sha'awar ta kuma kusan zaman cikin ta ya fiye ma sauran cikin jam'iyyu ga misali, tunda jam'iyyar NNPP mun ga yadda suka yi ƙoƙari a baya su taɓe kama a samu damuwa. Can kuma ka riga ka bar inda ka ajiye wanda zai jagorance ka a Kano, an yi abin da aka yi ga misali. Shin har gobe PDP tana ƙanshi a wajenka?
To, ko da dai ba da ba ta ƙanshi, yanzu tana yi tunda suka samu 15,000 a Kano. Ai kaga da ai kaga ba a san wane ne mai ina ba. Zato ake yi mu wannan tafiya tamu ba komai bace a jihar Kano, musamman sanda muke cikinta. Duk da mun fita shekarar zaɓen 2015, an ba su sample su gani, amma ba su yadda ba. Gani suke yi kawai waɗansu ne waɗanda suke zuwa Abuja da turancin shirme da hayaniya, gani suke su ne suke da al'umma ko magoya baya a jihar Kano. Amma yanzu kaga wannan abin da ya faru ai darasi ne. Yanzu da zan je in ce na sun zo ɗin mun haɗu, in na ce su bani zonal chairman, ba ma kawo mun gida ma za su yi su roƙe ni in karɓa. To ko kaga ko ba komai, ai an ɗauki matakin da yake muhimmi na tabbatar da cewar an samu daraja. Amma dai abin da na sani shine na gaya maka tun farko, duk abin da za ka yi, ka je ka nemi gurin da kake da daraja. Akwai misalai da yawa da ake bayarwa, wasu na ba da misali da mota, tsohuwar mota irin wacce aka ajiye ɗin nan. Tsohuwar mota wacce aka ajiye, in ka kai ta wajen 'yan gwangwan, nawa kake zaton za su saya? Tsohuwar mota in ka ɗauke ta ka kai ta wajen makanikai wanda za su yi wani abun da za su gyara su yi amfani da ta, nawa kake son za su saya? To akwai guraren da su kuma suke sayan motoci irin waɗannan tsofaffi suna gyarawa. Akwai wani aboki mutumi na Dino Melaye irinsu. Yanzu motar gidansa za ka gani ƙasashen duniya ke zuwa ɗauko tsohon mota. In ka je inda suke sayan wannan motar sai kai mamaki, to kaga ta zo inda take da daraja.
Amma ragowar duk wa'annan mutane da kaje ka kai su, da sai mota ce in kaje inda za a taya maka, sai kai mamaki bambancin, sai ka ga bambancin sama da ninki 100 da wannan zai saya kuma da gaske yake yi, da kuma wancan zai je saya. Saboda haka kullum kana girma ka ringa duba, ka ringa saiti a ina ne kake da daraja. Duk inda ka ga baka da daraja to bago. Saboda duniya lahira ce, ai duniya daban take. Duniya kanan ma ta dame ka ba sai ka koma Jigawa ko ka koma Katsina ko ka tafi Lagos ba, in ma gari ya zafi ka bar ƙasar. A duniya haka tsarin yake, amma lalle kar ka zauna inda baka da daraja. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da na koya a wannan shekaru.
Amir.
Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da kotun farko tribunal ta yi hukunci, appeal ta yi, jam'iyyar APC tana ƙalubalantar cewa rusau ɗin da aka yi a Kano shi ya jawo wannan dalili. Kuma ga shi yanzu Supreme Court ta tabbatar da cewa Injiniya Rabi'u Abba Kabir Yusuf yanzu shine halattaccen gwamna. Batun rusau to kamar yadda suka ce an yi gargaɗi a baya, shikenan an daina, za a shata layi a tafi ko kuma za a yi kuskure?
Ina son in gaya maka cewar mu ba abin da muka ɗauka daidai, da yawa mutane ba daidai suka ɗauke shi ba. Mu kuma abin da muka ɗauka ba daidai ba, waɗansu mutane da yawa sun ɗauke shi daidai. Amma abin da za mu da za ka yi awo da shi mu a siyasa, abubuwan da kake yi ci gaba kake haka daidai ya kamata a yi. Idan ba daidai kake ba, ai za ka ga babban matsala. Yanzu da suke ta yawo Abuja su je gari kaza an rushe kaza an waye masallaci, ba ma sa cewa masallaci, gine-ginensu. Wani ma sai ya ce har da 'yan Kwankwasiya a ciki. Tana son gaya maka duk ɗan Kwankwasiya ko yau ko gobe ko jibi da ya tafi ya je sai masallaci, filin masallaci da ake sallah ko idi ko masallacin juma'a ko na sallah hamsa salawati, to mu a gurin wannan ba ɗan Kwankwasiya ba ne. In kuma ɗan Kwankwasiya ne bai ma gane ba meye ma Kwankwasiyar, bai gane ba. Ai wanda ya gane duk abin da aka zo daidai, in daidai ne ka ce eh haka ne, idan ba daidai ba ne ka ce ba daidai ba ne. Kuma a haka muke tafiya, kuma shi sa tafiyar tamu take a tsaye, kuma shi sa duka wani mai hankali yake goyon bayanmu. Wanda ma baya goyon bayanmu, kamar wanda shugabannin da na gaya muku sun zo yau, na gan shi da wani zindume man gemu, na ce tun da ka faɗa haka na san inda kake, yace haka ne, amma yanzu ka dawo, yace na dawo. To haka ake son tsari, ka tsaya ka jajirce ka yi kuma ka sa alheri. Shine nake gaya maka, in za a yi gini sau 1000 a masallacin idi ko masallacin juma'a ko makaranta ko irin wannan gurin aikin hajjin nan camp na addini, na san tabbatar maka da cewa ɗan Kwankwasiya ko yau ko gobe ko jibi, kuma ko ya ka ci zaɓe ko baka ci zaɓe ba, ai wannan shine ƙarfin mu, daidai a gyara. Wanda kuma yake ganin daidai ne shi ma ya samu gwamnati ya tafi ya je ya sayar ya gina, masu saya su saya, in an zo a rushe. Ni yanzu wannan masallacin idi da ka gina shi ba na jana cewa gwamna ce zai bada biliyan 3 ba, to ko biliyan 100 zai bayar, gara in rushe gurin gabaki ɗaya ya biya biliyan 100. Wannan sai in kwanta hankali na sanda dai nake kai, sanda zan faɗa a ji baya lokaci na ba. In kuma mun yi gaba to shikenan kowa ma ya zo ya abin da zai, amma na san daga nan har illa masha Allah akwai ɗan Kwankwasiya a Kano, kuma an zo za su tsaya akan wannan. Kuma wannan wani ya zo daga ranar yamur, ya zo daga ƙasarsa yake cewa da ni ai mun rushe kaza, mun rushe kaza. Shi nake tambayarsa, yanzu kai akwai Catholic Church ko Anglican Church da wani gwamna zai je ya yanki fulota a gurin? Ya ce bai isa ba. Akwai jami'a duk a ƙasar Inyamuri da wani mutum, wani gwamna zai zo ya je sayar da jami'a a yi gida ko polytechnic, ga gidan malami ga gidan an yi fuloti? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to ai su ba haka ake gaya musu ba. Ya ce ba ruwan mu da abin da ake gaya muku, tunda wannan siyasar ta Kano ce ai. Kuma wannan abin da aka yin mu a gurinmu wanda suke abin nan Ba muna muke mu ne ba wanda zai gaya mana son Kano ko 'yan Kano, babu shi. Amma wannan ɗin shine daidai, kuma shine Kwankwasiya, kuma shine ci gabanmu. Kuma wannan magana da kai da wacce nake yi duk ta zama darasi. Yanzu daga nan har Doguwa fa Kano ce, har Doguwa. Amma sai wannan masallacin Ƙofar Idi, gidan sarki da muke zuwa, duk su gwamna tun da ake gwamna a Kano da sarkin Kano ba su taɓa sallah a wani guri ba sai a wannan gurin. Kuma shi kenan da zaman lafiya tafi a je a mai da shi kasuwa. Kasuwa da ake fita ma ƙarshen duniya yanzu ake fita, yanzu ba ga ta can ba an yi ta ko ta magunguna ce ko ta waya ɗan goro. In ka ga dama sai ka Kwankwasa ma sai ka tafi, in ka je kai ƙaton mall mutane sai su je su samu saboda fakin. Haka ma ake a ƙasashen duniya a halin yanzu.
Your Excellency, a duba ga irin tambayoyin da aka yi a baya, musamman abin da yake da alaƙa da nasarar ku a gaban kotun koli, a raɗe-raɗin da ake ta yi shine kun kasa zaune kun kasa tsaye har sai da kuka bi kuma aka samu wata maslaha, amma an ce an jajja kunnuwanku da dama, an kuma kafa sharaɗai, banda kaza, banda rusau, banda jan cunar abokan adawa, banda ɗaga kara da sauran irin waɗannan sharaɗai. Kuma kamar maganganunka suna nuna cewa ƙila akwai waɗannan sharaɗin, tunda har yanzu kai tsaye baka ce za fa a ci gaba da rusau nan da wani ɗan lokaci ba. Ya abin yake? Ga maganar rusau kuma ga maganar tara da aka ce an ci ku don biyan compensation akan waɗancan abubuwa da aka yi a baya.
Bayan baka gane abin da nake faɗa ba, ina jin kamata yi su rarako min kai ka zo in baka aikin yi a nan gidan. Ai duk maganganu kuma babu wani magana jan kunne, ba wani wanda zai ja wani kunne. Abin da yake akwai shine Allah tabbatar da gaskiya a jihar Kano, kuma dukkanin abubuwan da ya kamata a yi na ci gaban jihar Kano in Allah da za a ci gaba da yinsa. Kuma ɗaya daga ciki wanda dama ce ta daɗa jan hankalin mutane na magana da kai ko kuka yi ta maganar rusau shine kowa ya hattara, a daina gine-gine a masallatai, a daina zuwa a tafi a je makarantu wanda muka ɗauka da matuƙar muhimmanci. Mu makaranta fa ba magana ce ta yau ba, masallacin idi ba magana ce ta yau ba, domin ba yau aka yi su ba, shekara ɗarurruka ne fa. Kuma shekara dubbai masu zuwa cikin yarda Allah akwai mutane a Kano, ko ba raguwa ga alama ba raguwa za su yi ba, ƙaruwa za su yi. A ina za su tafi su je su yi sallah? Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke waɗansu dalilai sun sa jikinmu ya yi laushi. Waɗansu mutane ma suna maganar tsoron Allah da yawa daga ciki, musamman mu da muka samu dama muka ga waɗansu mutane tsirara, mun san kawai faɗa suke da baki, ba da gaske suke ba. Wasu suna nan Allah ba su ilimi na zamani amma addinin ba da gaske suke ba. Waɗansu ma addinin sun samu ilimi na addini amma ba da gaske suke ba. Kuma kuma in kuna sauraron su da yawa za ku ji kuma za ku gane, za ku ga yau mutum ya faɗi wannan ran Litinin, ran Talata ya canja, ran Laraba ya sake canzawa. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi kuma suna zubar da mutuncin mutane da yawa, suna kawo wato abubuwa na rashin jin daɗi mu a gurinmu. Kullum abin da muke faɗa shine wanda da yawa kuma ba sa so. In ka ce malamai zaɓi ne, ku tsaya nan ku jajirce, ku gaya mana abin da Allah ya ce, kuma ku zo ku yi mana faɗa in kun ga mun yi wani abu wanda yake ba daidai ba. Wannan duk aikin ku ne. 'Yan kasuwa ku tsaya ku ta tara kuɗi, ku ta sana'a, ku ta sayar da kaya, ku ta ƙera kayayyaki. Muna da buƙatar ku, domin da yawa daga cikin ku za ku yarda da mu in kun samu kuɗin nan, in aikinmu ya taso ku zo ku taimaka mana, mu ma mun samu mu taimaka muku. Sarakai ku ta sarautar ku, babu wani matsala, babu wani abu, kowa yi abin da ya yi masa daidai. Haka mu da muke siyasa, mu ta yin siyasar mu, yau mu ci zaɓe, gobe mu faɗi, amma dai mun sani an tara al'umma bisa ga haƙuri, bisa da gaskiya, bisa ga yin abin da ike zai taimaka wa al'umma. Saboda haka kuma kana da jama'a, yau za a iya ƙwacewa, hukuma ta zo, ba ka da 'yan sanda, ba ka da sojoji, ba ka da kaza, a ƙwace. Amma lokaci ne za ka ga Allah ya kawo Lokacin da wa'annan jama'a za su yi amfani kamar yadda muka gani a jihar Kano a halin yanzu.
Your Excellency, a kutse na ma'aikatan gwamnati cikin al'amuran siyasa wani al'amari ne da ke jan cunar mahukunta. Da zuwa yanzu akwai bincike ya nuna cewar irin haka ta faru. Don tsakanin na ce gwamnati ta yi umarni musamman matakan ƙananan hukumomi cewar manyan ma'aikata su miƙa ragama iko ga wasu al'umma da gwamnati ta aika ta tura ta karɓa. Hakan an ce bai samu ba. Akwai wasu dattawan kalamai da za a gaya ma'aikatan gwamnati wajen shiga yawan duka sama da ƙasa.
A local government? Local government an tura mutane?
An tura wasu jami'ai liaison officers da aka ce su.
Ok, ai wannan daban ne, wannan daban ne, wannan na san zancen. Gwamnati ta yi la'akari da abubuwa da yawa. Mutanen nan waɗanda suke gwamnati a ƙananan hukumomi mafiya yawansu duka ba irin aƙidanmu da tunaninmu ba ne. Kuma a wannan level kana da buƙatar mutane da za ka yi magana da su. Wannan bata hana ciyaman aikinsa ba, yana nan yana yi. Bata hana deputy chairman ko kansiloli ko waɗansu abubuwa ba. Kuma ina so in gaya maka irin abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, da wuya ka samu wata gwamnati da ta yi a Najeriya. A zaɓe ka, ka yi wata da watanni, yanzu na jin wajen 7 kenan suka yi ko wata nawa ne suna kai. Ba a ce ku bari ba, ku ci gaba da harkar ku, mu ma mu ci gaba da harkar mu. Kuma duk abubuwan da ake da yawa duk mun san abubuwan da suka yi kafin mu shigo wajen yaƙin mu. Da ma muna gwamnatin ma a ƙarshen nan ma har sa su aka yi suka kai gwamnati ƙara, suka kai gwamnatin da take kai ƙara. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke, tunda kuma siyasa muke yi, kana da buƙatar waɗansu abubuwan waɗanda za ka yi magana da su akan waɗansu abubuwa da ya shafi local government. Shi yasa aka kai waɗannan mutane a ko mutum uku uku ne aka ce su je su zauna, amma ba aikin kowa suke ba, gwamna ne ya ɗauke su wakilce shi a wannan local government. Amma saboda dukkanin local government ɗin na headquarters akwai 'yan ofisoshi wanda za a ba su su je su zauna, amma ba aikin kowa suke ba, rigima suke da kowa ba, ba su hana kowa aikinsa ba. Amma abin da muka sani shine nan da ɗan lokaci, na jin ko watan 2 ne ko watan nawa ne, su ma tam ɗinsu zai ƙare. Tam sun zai ƙare shikenan, sa ko caretaker ko kuma a sa a ci ko a kirawo zaɓe, wanda da yake son shiga zaɓe a cikinsu ya zo ya shiga, wanda muke mu kuma za mu tsayar mu tsayar. Amma dai na sani wancan zaɓe da aka yi na ƙarshe, jama'ar jihar Kano a ce za a yi zaɓe a yau, ba ma gobe ba, a yau ɗin nan zan yi mamaki idan da wani mutum da zai ci kansila ɗaya. Domin me? Domin mutanen sun fito da ƙiyayyarsu ta yi yawa. Kuma duka tunanin iri ɗaya ne, kar ka ɗauka fa wai shi babban nasu shi tunaninsa ne. Ai tunanin gaba kusan gabaki ɗayansu ne, sai dai 'yan kaɗan a cikinsu wanda yake za ka samu bai bi wannan layi na cutar da jama'a ba.
Akwai zaɓuka ma na kwangwala na cike gurbin da za a yi ɗan tsakanin nan. Akwai nasara, ana ja nasara.
To ai Allah na tuba, in banda dai ɗan adam baya rasa motsi. Kura kura garin malam, tofa rimin gado da kunci. Yanzu wannan dangin bargurbi in kace sa mutanensa ma saboda Allah in banda wani tunani, su an ce su fito za a gansu za su yarda, za su so. Ai an gaba duniya ta ci gaba da aiki. Talakawa al'umma sun gane duk abin nan ɗinsu ba shine a zo a yi sare-sare, a zo a kashe mutane, a je a ɗauko mutane daga guri. Abin da ke gaya mutanenmu shine lallai ilalla mutane ba ma cewa kowa ije da ki wani, ba ma cewa kowa ya je ya ƙona wani gida ko a je a jiwa wani ciwo. Ba da muke gaya magoya baya kar ku yi tsokana, amma ku zama cikin shiri. Duk wanda ya zo ya ce zai maka wani abu na rashin mutunci, to kar sai abin an gama sai ka zo gida kana cewa ai da ya taho da wata irin sanda sai da to ni na ɗauka ya wuce, sai kuma sai ya dawo sai a to kai kana me har za ka zo kana kama wannan, to me kake so in je in maka, in je in rama maka ko? Saboda haka dole al'umma duk inda suke sai sun tsaya sun jajirce. Kuma waɗanda suka kawo ɗin nan ranar yanke hukunci, Allah ne ya kiyaye, tunda ba wani wanda zaka zo ka same shi a gidansa kana saransa da gatari ko da kurada, shi kuma ya tsaya yana kallon ka kurum. Tunda dai a gidan dai ba zai rasa ɗan wani hikima a ciki da yi a ciki ba ko? Kuma kai da ka shigo gidan ai baka san a inda abubuwa suke ba.
Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke Allah ne kawai ya kiyaye. Kuma wannan addu'o'i da aka yi, mutane suka yi mana addu'o'i, ina zaton kuma addu'o'in nan ba wanda ya sha addu'a kamar Rabi'u Kwankwaso, ba wanda ya sha addu'a kamar Abba da sauran shugabanni da wannan tafiya tamu. Saboda haka ina daɗe gode wa al'umma na jihar Kano da ma na Najeriya, waɗansu ma suna ƙasashen duniya suke mana addu'a.
Your Excellency, mutum tara yake bai cika 10 ba, kamar yadda ka faɗa cewa gwamnatin da ka ɗora kuma ka sauke ta ta baya kenan. To amma kafin ka sauke ta sai da ka yi gargaɗin cewa idan ta yi ba daidai ba za ka naɗe kafar wandon ka ɗaya ka dawo, kuma wannan abu ya tabbata. Amma har zuwa yanzu wata 8 ta gwamnatin Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba a ji wani jan kunne ko gargaɗi da kai ba wanda wato zai zama izina kuma zai shiga kunnen al'ummar jihar Kano cewa idan an yi ba daidai ba ga irin matakin da za a ɗauka.
Ta dama maganar da ka faɗa haka take. In an yi daidai a ce an yi daidai, in ba a yi daidai ba a ce ba a yi daidai ba. Wanda ba su yi daidai ba an faɗa ba, su kuma da suke yin daidai yanzu ba shi an gaya musu ba. Kamar da kace mutum tara yake baya cika 10, amma ɗayan ma an ka zo kace da shi ga yadda zaka gyara, ɗaya ce zai tafi je ya gyara, to kuma sai ka zo kace da shi me? Kuma wanda kake zaka je ka gaya wa ya gyara, ai ba za ka tafi kasuwa ka ce in ma ka ga gyaran ka ce ai zan na ga wani gyara zan ce da shi goben Allah ya kai mu na gan shi zan ce da shi ya gyara. In kana yi daidai kana yin daidai, in kana ɗaukar shawara kana ɗaukar shawara. Kuma kullum na gaya mutane shawarar nan fa ba fa aiki na ne ni kaɗai ba, har da kai a ciki. Duk wani mutumin da yake jihar Kano da masoyin jihar Kano in ya ga wani abu ba daidai ba ya sanar. Shi na gaya maka mun yi, watakila ka manta, suggestion boxes. Mun sa gidajen sarakuna, mun sa ofisoshin local government, mun sa ofisoshin state government, duk inda ka sani an sassa. Kar ma ka rubuta sunanka. In ka ce nan in kafin ka je Miller Road akwai wani gida ina nan sai ƙarfe 3:30 kaga mutane suna shiga, jefa ta a gurin. In Allah da gobe ko a ran nan ma za a tafi a je a tura wanda zai je ya zura ido ko wani kwata ya shiga yana leƙa. In ya ga ba daidai ba ya sanar da jami'an tsaro. Ai haka muka yi. Wa'annan lokacin Boko Haram me ba a yi ba a Kano a zuwa ɗauka. Amma ba a iya ba. Muna da information duk inda ka wani ma zai taho tun daga ƙasarsu. A hanya za a haɗu da shi a buga. Wannan shine tsari, kuma in Allah ya yarda duk wannan gwamnati ita ma za ta ci gaba da wannan. Kuma in aka yi na tabbata al'umma za su ji daɗi. Mu da ma abin da muke so shine wa'annan mutane da suka yi mana mutunci suka yi daraja, suna kallon kuɗi, suna kallon abinci, suna fama da yunwa. Wani rigarsa ta yage, wata zananta ya ɓele, amma duk da haka ta je ga turmin atamfa, duk da dai na naira 5 ko 5,000 ne ko 2,000 ne ko dubu nawa ne, ba wani kuɗin kirki ba ne, amma dai duk da haka da ya fi nata, amma duk suka haƙura. To saboda haka ba ma wani zaɓi. Ɗan Kwankwasiya ba shi da wani zaɓin, ya samu dama sai ya tsaya ya aiki. Kar ka zo ka ce za ka kwashe kuɗi. Yanzu wannan mutanen da kuɗin da suka ɗiba, ko yanzu mun taho masu kawo jari jihar Kano, kowa ya zo sai ya ce sai ya kawo dala kaza. Ko me ka zo za ka yi, za ka taimaki da ce sai ka kawo kuɗi. Mutanen an yi shekara wajen 70 ana karɓar kuɗi. Sai ka rasa wake kuɗin me za a yi da su, kuma a wace duniyar me za a saya, me za a ji daɗinsa. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke abin mamaki. Amma daɗin da nake ji shine da matasa gashi nan suna tasowa daga kan waɗanda suke kai da waɗanda za su biyo baya. Wannan abin ya zama musu darasi. Tun farko ka san hannun dama za ka yi ko hannun hagu za ka yi. Wanda ka ɗauka to dama ka san inda za ka ɓulle. Ko dai ka ɗauki irin wannan layi nasu tunda kowa ya gani ba sai an fasara ba, da ko ka ɗauki layin mu.
Your Excellency, musamman batun lokacin da shi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo nan Kano yana karɓar dandazon magoya baya tare da tayin murna. Shugaban majalisar sarakuna na jihar Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya taya shi murna. Haka Sarkin Gaya ya taya shi murna. Misali wannan murnar ta sarakuna da kaga sun taya shi Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya kaji?
To gaskiya ni ba ma bi nake ba, ban san wanda suka yi da wanda ba su yi ba. Amma dai abin da sani, duk wani mai hankali, duk wani mai daraja ya kamata ya taya shi murna. Kuma yawancin taya murna ba wai shi wannan mutumin kake taya murna ba, ai har da kai. Duk mutumin da yake jihar Kano, har fa su kansu ga masu hankalinsu sun san ci gaba ne. Ni da kaina na ga a social media waɗansu waɗanda suke cikin waɗansu jama'iyyun abinci musamman APC ta hanniya da yawa suna murna da Allah ya sa aka samu. Domin yanzu ana maganar ana Sokawa matasa mutane wuƙa. Duk wanda kaga an soka masa wuƙa, minti 5 kafin a sama wuƙa ya san za a samar. An yi gani ki ya tsallake. Amma sai an sa maka zaka san cewa shi wuƙa ga yanayinta a jika. Dukkanin wa'annan abubuwa in alheri ya shigo to sai kai murna. Idan sharri ya zo, kar ka ɗauka wai kai wa'anda kawai baka so zai samu. Wannan shine abin da mai hankali ya kamata yi. Saboda haka duk wanda zai murna ya yi murna. Dama wasu za su yi murna, wasu ba za su yi murna ba. Amma ban yi mamaki ba da sarakuna da 'yan kasuwa da sauran mutane wanda suke murna. Kuma mu dama ba so muke mu samu 100% ba. In ma muna so mun san ba za mu samu ba. An ka samu 51 cikin 100, ka ci zaɓe ko baka ci ba? Ka san ragowar dai bai kai 50 ba ko? To ai haka magana take. Saboda haka duk abin da za mu yi, za ka iya muna aiming, muna ƙoƙarin mu sami 100%. Amma ba yadda za ka yi duk wani abin da ka kawo a duniya ba za ka zo ka ce a duk jama'a kamar din da shi ma ai wannan ne. Waye bai san abin da wannan gwamnati ta yi ba da kuma abin da za ta sa gaba za ta yi? Duk shakiyancin mutum fa ya san cewar wannan alheri ake so a yi. Mutane a baya tun lokacin namu, tun 99 musamman kuma 2015, mutanen da kamar ransa zai fita ba sa son Rabi'u Kwankwaso, ba sa son wane ne, ga laifinsa ga laifinsa. Wasu da yawa za ka ga 'ya'yansu da an ce ku tafi ƙasar waje, da an ce ku tafi jami'a kaza, da an ce ku zo kamun ka an kar yara ga sunan duk sun zama manyan mutane, ba ma a gidansu ba, unguwarsu ma su ne shugabanni. Mutane zuciyarsu za ta sauko ta ce ai da ba mu gane ba, kuma kullum a ci gaba muke. Saboda haka mu muna ci gaba, kuma wannan ci gaba ya sa su kuma kullum lalacewa suke. Shi yasa ka ga magana da ake ta jam'iyyar PDP daga wannan lokaci da in aka yi wa PDP kamar dama da an zo kamun ka an kara da an cinye ƙuri'a. Amma kaga zaɓen da aka yi, kaga abin da ya kasance mata.
To amma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, watakil a dunkule bayan wannan abubuwa da suka faru, ana kallon wasu 'yan jam'iyyar APC suna cewar akwai yarjejeniyar mukami za a zo a kasa 50-50. Uba ne kai a tsarin na jar tagiya, ba za a taɓa yin wani abu ba tare da an tuntuɓe ka ba ko ka san abin da yake tsaka da faruwa. Menene gaskiyar cewar za a zo a kwance rigiza a batun gwamnatin Kano a yi 50-50 da jam'iyyar APC?
Na ce da kai ba zauna da ni ba, to me kake so kuma in ce da kai 50-50 ko 60-70 ko waye ne ba da ni ba. Ai wanda aka yi da su shikenan sai su zo su yi labari. Amma ni da ba a yi da ni ba zan iya baka labari na. Amma kuma na ɗora maka cewar kullum kwanan duniya mu muna sauraron mutane. Kowanne suka yi mana laifi in suka zo suka ce gashi gashi, da yawa daga cikin wanda ake tare da su sun taɓa yin laifi irin nasu. Wani naka yawan kiransa makuwa, saboda wannan tafiyar alherin da yake cikinta ba kaɗan ba ne, mu mun sani, waɗanda suke ciki ma sun sani. Amma mutum sai ga ka kawai ya yi political suicide, ya hau hawa 12 ya faɗo. Duk wanda suka bar mun, tunda da duk wanda ya fi girma a wanda suka bar mu shi ne gwamna. Yanzu yana ina chairman na fati, lokaci ne ka zauna ka ɗan ƙirga abin nan, kana da mai zuwa hutu ne ma, ka je ɗan hutu ka dawo, in ka zo za ka tar da tsarin watakila ba haka yake ba.
Your Excellency, akwai batu da kake na cewar kuna ɗaya daga cikin masu ba da shawarwari a wannan gwamnatin, wanda kuma ana ganin cewar akwai masu buƙata ta musamman a nan jihar Kano wanda suka haɗa da mata da maza, wanda ana ganin kamar yanzu an shigo da sabbin tsare-tsare amma ba a ji an ambace su a cikin wani tsarin ba. Da akwai wannan ƙudurin na cewar za ku ba gwamnatin shawara akan cewar a waiwaye su kuma su san cewar eh lallai 'yan jihar Kano ne kuma gwamnatin za ta yi su, ko kuma da akwai wani abu ya
Su waye masu buƙata ta musamman?
Irin makafi haka da guragu da sauransu.
Sai ke ma ga kanan kamar ni kai. Kai ma ga alama mai buƙatar da ta musamman. Domin da ba da da harka ƙarshen ta da sai ka fi haka ɗan kumari. Ai ina jin sani ne baka yi ba. Ko kwanan nan ni na Abuja na ga an tara masu buƙata ta musamman, an taimaka musu da abu. Wannan zaton ko yan jarida ba kuka je kuka yi ba? Eh, to ai kaga duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mutum nawa ne kuma? To mutum 2,000. Ai kaga duk an rage. Wani na nan an baka kai yanzu a cikin ku yan jarida da an baka 20,000 kana ganin kamar ba komai ba ne.
Amma irin wannan mutanen da ake magana, an ka ba mutum 20,000, ai babban abu ka bashi. Kuma in dai ana yi ana yi, za ka ga da yawa sun samu. Wata rana ma sai ka ga an ƙara kuɗin sun fi haka. Mu abin da ba ma so shine a tsaya cik.
An ƙara masa da kayan abinci.
Har da abinci ko? To kaga abin da yawa kenan.
Kuma kaso na biyu kenan, an fara da farko a kuma yin na biyu.
An sake yin na biyu.
Na biyu ne.
To ka gani.
Excellency, so nake mai da kai baya kaɗan akan maganar kwamitin nan na bincike da mai girma Gwamna Abba ce zai kafa a jihar Kano. Ka ɗan shafa maganar kaɗan akan maganar cewa aƙida in ba ta zo guda ɗaya ba za a samu daidaito ba. Suwa suwa ya kamata kake gani ya kamata a sa cikin wannan kwamitoci daga jiha zuwa ƙaramar hukuma?
Kana da sha'awa ne? Dan na ga an yi magana an gama ka sake dawo da ita.
Ai shi ne ce zan dawo da kai baya.
Eh.
Kuma gani ne ka shafa ta.
Ai ba shafa ba, yana ba da cikakkiyar amsa. In yana so yayi zai iya yi. Amma ni na sani idan ba aƙidar ku ɗaya da tsarin ku ɗaya da mutum ba, ɗaya yana gabas ɗaya yana yamma, ɗaya yana cewa gini a masallaci alheri ne, ka sayar da masallaci ina da kyau, ko ka sayar da jami'a ina da kyau. Wani kuma yana cewa a'a ba ma wannan ba, so nake ƙara wata, in gyara wani guri, in so filayen buɗe. Sannan na gwamna filayen masallatai nawa na ƙara. Ita kanta wannan jami'ar ta Daula, ani ne na converting ɗinta na mai ta university. Nan asibiti, nan masallaci, wannan library ɗin nan, ani ne converting ɗinta na zama da ita. Wannan Ado Bayero House, ani ne converting ɗinta na mai ta university. Da ita kanta Wudil ɗin, ani ne converting ɗinta na mai ta university. Wannan filin Gaddafi da ake faɗa, ani ne converting ɗinsa na mai da ita university. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda aka yi su bisa ga aƙida da yadda cewar wannan abin shi ya fi alheri. Duk a cikin wannan guraren ko kuma da yawa daga cikin suna so aida na sayar. Masallacin idin ai yana nan lokacin da na zo. To amma na cewa ba ma Rabi'u Kwankwaso ba, ko Oneya ko wane ne ya zo, Ishaya ya zo ya bar masallaci. Da kuma su ne ma suka zo suka ce wani ɗaya daga cikin su zo ce zai sayar, ya yi wannan abin da aka yi, da kaga abin da za ya faru a Kano. Amma wani ya zo a cikinmu saboda rashin tsoron Allah, ko mutane kamar zuciyarsu ta mutu, ko dai ka yi shiru ko kuma kai ma kana saya ka je ka yi aiki. Wannan muna cewa ba daidai ba ne. Kuma daɗin abin duk ruguje-ruguje ɗin nan babu wani wanda zai kawo mini naira ɗaya ko ya ji daɗi ko yana jin haushi ne amfana, ko ya kai wa gwamna ya amfana. Amma su wanda suka yi sayarwa suka kuwa sani. To amma mutane da yawa su ba wai wannan suke ba, saboda me za a rushe? A aikin gwamna ne ya rushe, aikin gwamna ne ya yi daidai na abin da ya kamata a yi. Ka duba yanzu ya take da suna Shahucin nan, mun je mun yi abu na ci gaba hawa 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 na parking, amma kuna kallo aka sa kwano, kowa da malamai da limamai da masu kuɗi da 'yan siyasa, aka kare gurin nan, aka sa inji, wuta na tashi, tiriri na tashi, sai da aka zubar da shi ƙasa. Suka je suka sayar da kwano, amin, da ƙarfe, suka sayar da waye. Da same thing da Daula. In ka ji gwanjan da aka yi akan wayar lantarki ta Audu Bako da ƙarafa da sauransu, yaran mu aka kora su. Amma wanda zai taho cikin rediyo ya ce a wannan abin da aka yi ba daidai ne ba. Ai irin waɗannan da sun yi to irin su zaka tsuntsunto. Kuma dama ba a samun gwani sai a cikin rigima, sai a cikin matsatsi, wanda zai fito ya ce wannan ba daidai ba ne. Kuma a san ba daidai ba ne. Lokacin da ake sayar da masallacin Fage, ai akwai malamin da ya fito ya ce ya ma ba wani aiki da yake yi. Ai kaga wannan, eh? Ai kaga wannan ya kyauta. Ai wannan muna sai mu kira shi zo shigo kwamiti. Ai ra'ayin mu ɗaya da shi. Amma wanda aka ba ya sayar ko yake ginawa, ka toshe hanya, su kansu da aka je aka ce ga can an toshe hanyar shiga masallaci, suka je suka gano, ba su da kansu suka tafi suna rushewa ba. Akwai wani gida da zaka suka jibga nan wajen, ina jin kasuwar wacece, akan hanyar ruwa. Ruwa yana shiga cikin Kantin Kwari ne ina jin. Suka je ko har tsinewa ake wanda yi, kuma su ne suka yi. Tun muna tsine musu da kansu ke tsinewa kansu.
To, ana magana cewar nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai samu a kotu, wadda kuma a halin yanzu ya samu, za a sanya abin da ya shafi harkar masarauta a gaba.
Misali, kuna gyara abubuwan da kuke ganin cewa gwamnatin baya ta lalata don a saita al'amura su tafi yadda ya kamata. Ya ra'ayinka yake akan batun dawo da masarautu yadda take a baya lokacin gwamnatin ka?
To gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi, menene za a zo a duba abin da ya kamata a yi, ba shi za a yi ba yawa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma duk wannan abu ne dama tarko ne. Duk abubuwan nan da aka yi, babu wani abin da aka yi domin wata kyakkyawan niyya, babu shi. An shigo da shi ne kawai saboda wasu dalilai da kowa daga cikin kuna ya sani, duk mai sauraro kuma yake ya sani. Amma wani lokacin zaka zo da abubuwa da sharri, sai ya zo ya zama alheri. Wani lokacin zaka zo da alheri, shi kenan sai abin ya zo ya zama babu kyau, babu daɗi da sauransu da sauransu. Saboda haka ni na sani, ni dai ba a zauna da ni an yi wannan magana ba, amma na tabbata nan gaba dole za a zo a ga akwai wani abin da ya kamata a yi ne.
Kamar me kenan? Kamar me?
A shi da to kai sau nawa kai kuma ana magana.
Your Excellency, akwai batun ƙananan hukumomi, musamman batun ba su 'yancin gashin kansu. Lokaci yanzu ya riga ya to gargara. Misali, me za ka bayyana al'umma dangane da batun yiwuwar bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu?
To mu mun ga abubuwa da yawa shekarun baya can da ana aika kuɗi state zuwa ƙananan hukumomi, amma sai aka rinka samun manya-manyan matsaloli da chairman da cashier da treasurer da waye su za su karɓi kuɗi su shiga otal. Yawanci duk su raba kuɗaɗen nan. In ka je local government, babu wani aiki da ake. Wannan ce ta sa aka canja, aka ce to ai abin da za a yi. Amma kafin lokacin, na san akwai lokacin da aka yi tun na jin ko 76 ne, lokacin da aka yi local government reform, an sa ƙwararan shugabanni a ƙananan hukumomi wanda suka tsaya suka yi abubuwa wanda yake ya dace. Amma daga baya abin sai lalace, kawai kashi mu raba ne a local government. To shi ne aka sake reverse, aka dawo ake wannan joint account JAC. Yanzu a haka ake. Mu lokacin da muka zo na farko, shekaru na farko 4, ran da aka kawo kuɗi ko ran nan ko kashe gari za a zauna da ni da kwamishina da duka local government 44, ya karanta wannan an bata miliyan kaza, wannan miliyan kaza, wannan miliyan kaza, shi ke na ɗebi kuɗinsu a ba su. Duk wannan local government chairman shekara ta hudun nan abin da muka yi kenan. Waɗansu sun yi aiki da yawa lokacin nan, rural electrification, makarantu, dispensary, hanyoyi da waye, duka sun yi. Local government sun yi aiki, amma wasu ba su yi ba. Saboda haka da na dawo na kira su na ce ku zo mu zauna, duk kuɗin nan ne namu ne, duk inda zan je in yi aiki a wata local government zan yi, inda a Kano ne. Saboda haka me ya kamata mu yi? Muka shawara da su shine na farko muka fito da projects muhimmai, muka ce to kowa ya je 5 km a local government ɗinsa. Kun yadda za ku yi, mu yadda za mu yi, za mu je mu haɗa, za a yi kaza, za a yi kaza, ga percentage, ga percentage, shikenan tafi a je a yi. Su je local government inda suke ba da kwangila su yi process, a yi komai, a je a yi ayyuka da yawa da muka yi tare muka yi da su. Su na tabbatar ba su saci wani abu ba, ni ma na tabbatar ban sata ba, domin na sata ba za su ƙyale nan zauna lafiya ba. Kaga yan ta irin wannan ayyukan waje ne ba ya kara ba, 5 km an ti wane ne za a yi waye, za a kai ni waye, duk babu abin da ba faɗa an je an faɗa ba. Kuɗin yan fansho an karɓi biliyan kaza, an yi waye, an yi waye, ba abin da ba a yi ba. A kansa ne ma na je, ban taɓa zuwa EFCC ba sai akan kuɗin da muka ɗiba ko muka yi agreement. Ba ma mu state government ne muka ɗauka ba, abu ne na mutum uku: Housing Corporation, investment da kuma su da za su ba da rance. Kuɗin mu ne kuma muke ba su. Kuɗin sun yi yawan da yake suka zo suka ce za su bi Lagos, Abuja su yi investment. Na ce ku yi mana anan, ku gina mana gidaje. Suka je suka yi agreement ɗinsu, aka yi komai daga wannan account a ba wannan. Haka aka gina gida, muka ɗebi part of it, yan kuɗi kaɗan ne ma, biliyan ko nawa ne, ko uku ne ko nawa ne, na manta. Haka aka ɗauka aka ranta. Muka ce a agreement ɗin, muka ce in za mu tafi, In mun sayar da gidaje mu baku kuɗi ga riba, in ba mu sayar ba mu baku kuɗi a kan kuɗin da aka gina ginin, banda ma hanyoyi da drainage da sauransu da za mu tafi mu sayar ba muka ɗiba muka basu. Wannan gwamnatin da ta zo bata ba su kuɗin fansho ɗin ba, wannan ya kamata state government ta bayar. Bayan wannan sai suka zo suka ce ba za su sayar da wannan gidaje su ba su ba, kuma ba za su taɓa gida ɗaya, har suka tafi ko gida ɗaya ba su gyara ba.
Muna godiya ƙwarai, Excellence. Masu sauraro, lokaci ya riga ya cika na wannan shiri da aka shirya, amma dai daga a madadin abokan aiki daga ɓangaren shi ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai waɗanda suka zo ta kamar na yanayin da aka samu kai. Akwai Hajiya Amina, kwamishina ta Special Duties, Honorable Hassan Hussaini, akwai Ambassador Ogan Boye, Honorable Ɗan Yara Ya Kasai, Hajiya Sadiya Umar, Razali Musa Obasanjo, Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, Honorable Bashir Sanata, Injiniya Abubakar Ladima, Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, dukkaninmu gaba ɗaya. Kuma Honorable Musa Kwankwaso shi shirya wannan sha'ani a madadin da kuma akwai Chief of Staff shi ma ya riga ya wannan guri, a madadin su kaf da shi Honorable Musa Kwankwaso da ya shirya wannan aiki, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar.